Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mahaifina ne kullum yake saduwa da ni, idan na ƙi kuma ya yi min faɗa ma har ya dake ni. Kamar yadda a lokacin da iyayena suka ji labarin sun yi matuƙar girgiza, suka ce in bar masa gidan. Kamar yadda a yanzu haka wannan yarinyar ta fito ta bayyana haka da bakinta, kamar yadda a yanzu haka wannan uba ya shiga komar 'yan sanda, kamar yadda a yanzu haka wannan yarinyar ta fayyace komai akan yadda lamarin ya kasance. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken bayani daga bakin wannan yarinya yadda uban nata yake saduwa da ita, wa iyazu billah. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saurari yadda wata yarinya budurwa ta fito ta bayyana yadda mahaifinta yake kwanciya da ita, kamar yadda yana lalata da ita a lokacin da ya ga dama. Kamar yadda a yanzu haka ta bayyana cewa asirinsa ya tonu domin ta faɗa wa iyayensa abin da yake mata, haka zalika kuma ta je ta tona mai asiri a danginsu, inda a yanzu haka an ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan mahaifin nata. Kamar yadda a yanzu haka ga cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara daga bakin wannan budurwa ka ji irin abin da ta bayyana yadda uban nata yake da ita. Amma kafin ka saurari rahoton, muna ƙara tuna maka dai idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken jawabin, ka saurara.
Ya ɗaure min Bilkisu Badamasi. Babana ne ran da ya duke ni, ya ɗaure min hannu, shine ya shiga ɗakinmu da muke kwana, ya cire min kayana, shi ma ya cire kayan shi, shine yake sa min gaban shi a gabana. Idan ina kuka ina cewa da zafi, sai ya kwalle, idan na yunƙuro zan tashi sai ya kwalla min mari, ya ce in koma in kwanta. Shine nan sai washe garin ranar sai ya ƙara zuwa ɗaki, ina ranar na kwanta ɗakin antinmu, sai ya zo ya ce in tashi in je in yi fitsari. Da ya ce in tashi in je in yi fitsari, sai na tashi na je na yi. Har na kai ƙofar ɗakin antinmu zan shiga ɗakin antinmu, sai ya ce min in zo in je ɗakin mu in canza kaya. Da ya ce min zo in je ɗakin mu in canza kaya, sai na ce mai to. Sai da na shiga ɗakin mu har na fara cire kaya, sai daman yana tsaye wajen windon mu, sai ya shigo ɗakin, sai ya ture ni kan gadon da muke kwana da, sai ya ƙara shi cire min siket, shi ma ya cire wandon shi, shine yake samun gaban shi a gabana. Shine nan inda ina kuka ina cewa da zafi, sai ya kwalla min mari. Shine nan da safe na je na ce mama na, "Mama, dan Allah ki aiko gidanmu ki ce zan raka maman Gaji jaje an musu rasuwa." Sai ta ce to. Sai da ta ce min to, sai wajen ƙarfe 8 ta aiko ta ce wai in ji maman Gaji ta ce wai zan raka ta jaje an musu rasuwa. Sai babanmu ya ce to. Sai na yi wanka, na yi wanka na yi wanki tukunna zan je. Sai da na yi wanka na yi wanki na je wajen misalin ƙarfe 10. Sai ta ce mun me ke faruwa? Sai nake faɗa mata, sai ta ce to. Sai ta ce ta ɗauka hijabinta ta ce mu je. Da ta ce mu je, sai muka je gidan kakana, ta faɗa mata duk abin da ke faruwa. Sai mama ta ce in tsaya in kwana a nan, idan ya neme ni sai a faɗa mishi da abin da ke faruwa. Sai na ce mata to. Sai da na yi kwana 2 a gidan, sai ya aiko, ya ce ya aiko ƙanwana, ya ce Wai Bilki an ce za ta je ta yi rako yau, za ta je ta dawo, ya aka ta je ta kwana? Sai kakana ta ce don Allah a yi haƙuri, ba ta da lafiya ne, za ta rako ni amma in ta samu lafiya. Sai washe gari ya ƙara aikowa, ya ƙara cewa Bilki an ce za ta je ta yi rako yau, za su je su dawo, amma ta yi kwana 2. Shi ne na kakana ta ce don Allah ya yi haƙuri. Ta ce don Allah ya yi haƙuri, sai ta sa kishiyanta ta raka ni. Da ta sa kishiyanta ta raka ni, sai washe garin rana ya ce min, me yasa kika je kika kwana? Sai na ce a hawan jinin maman Gaje ne ya tashi. Sai ya ce min shikenan, ina son hawan jinin shi ya tashi. Sai na ce mai a'a. Shi ne ya ce to kin sa abin da za a yi? Sai na ce mai a'a, yanzu zan ce zan aike ki wurin kawunki Magaji, ki kira min shi, zan sa mana ta cikin gida kwaɗo, in sa ma windo sakata, ke kuma ki je idan kika tashi sai ki shiga ta ƙofan baya. Sai na ce mai to. Da na ce mai to, sai na je na faɗa ma uwar gidan shi. Sai da na je na faɗa mata, sai ta ce mun to bari in taɓa windon, idan na ji shi a kulle zan ce to ki san inda dare ya miki. Sai na ce mata to. Sai da ta taɓa windon ta ji shi a kulle, ta ce to Bilki, ki san inda dare ya miki. Shine na gudu na je na faɗa ma mama na duk abin da yake faruwa.
Hadiza Abubakar yarinya ne.
Ina so ki faɗa min abin da ya
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan rahoton daga bakin wannan yarinya, na san cewa ka ji irin abubuwan da ta bayyana a dangane da abin da mahaifin nata yake mata. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna Allah wadai da halin wannan mahaifin nata da yake nuna wa 'yar tasa. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da hukuncin da ya kamata a yanke wa wannan mahaifin nata, domin kuwa wannan abin da yake bai kyauta ba, ya rasa da wa zai kwanta da ita sai da 'yarsa, hakan kwata-kwata bai dace ba. Kamar yadda ka sani mai sauraro, wannan ba shi ne karo na farko ba da ake kama irin waɗannan mutanen suna aikata abin da bai dace ba da 'ya'yansu, inda kuma ka san cewa wasu da yawa dalilin da ya sa suke aikatawa sun san ba wani hukunci za a yanke musu ba sosai, amma da a ce ana yanke ƙwaƙƙwaran hukunci to da za a daina aikatawa. A yanzu haka mutane da yawa suna goyon bayan a yankewa wannan mahaifin nata ƙwaƙƙwaran hukunci bisa abin da ya aikata. Muna fatan Allah ya ci gaba da tona asirin irin waɗannan mutanen da suke lalata wa 'ya'yansu rayuwa waɗanda suka haifa ta cikinsu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a kan ganin cewa wane hukunci ya kamata a yanke wa mahaifin wannan yarinyar bisa abin da ya aikata, domin mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu a dangane da hakan. Wasu na cewa a ɗaure mai hukuncin rataya, wasu kuma suna bayyana cewa a ɗaure shi a gidan kaso na shekara 6, hakan zai sa ya daina abin da yake yi. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.